To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka. To, yau ma dai kamar kullum insha Allah muna ɗauke da wani shiri shi ma wanda ya shafi editing ɗin bidiyo. Amma da Allah muna roƙon waɗanda suke sabbin zuwa ne a wannan channel ɗin, muna roƙon su da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Sannan muna roƙon su da su danna mana alamar liking domin ƙarfafa mana gwiwa. Idan bidiyon ya burge ka, insha Allah kana iya yi mana sharing zuwa group WhatsApp da Facebook da dai sauran wurare daban-daban na chatting. Da haka muna godiya insha Allah. To, kamar yadda na muku magana, yau ma dai wannan bidiyon namu abin da ya shafi editing ɗin bidiyo ne. So abin da zan yi mana bayani a nan, ko kuma in ce abin da zan nuna mana shine, za ku ga akwai wanda suke editing da KineMaster, so amma kuma editing ɗin bidiyon su baya fice minti 10, minti 5 da wasu 'yan mintuna haka. So akwai wanda ya mun tambaya cewa idan kamar zai ɗora wa'azi, so saboda kamar da kuka sani wa'azi akan ɗauki kamar awa guda ko sama da haka, ko zai ɗora wani karatu ko wani jawabi mai tsawo wanda ya kai kamar tsawon awa guda, to ya za ka ɗora ka yi editing ɗin bidiyon da ya kai kamar tsawon awa guda a KineMaster? To, kamar yadda kuka sani, a cikin wannan bidiyo ɗin insha Allahu, kamar yadda na bayani, insha Allah a cikin wannan bidiyon ne za mu nuna irin yadda ake yi wanda za ka yi bidiyo mai tsawo wanda ko da ya kai awa 2 za ka iya yin shi. So amma kamar yadda ne muku bayani, wanda suka fi amfani da irin wannan su ne wanda suke ɗora program na malamai haka, wa'azi ko kuma wani zama da aka yi mai tsawo. So kaga zai zama kamar audio ne, shine zai fi kyau da irin wannan tsarin bidiyo kenan. Da haka insha Allahu za mu nuna yadda ake ɗora abu mai tsawo, wato ake editing ɗin bidiyo mai tsawo wanda ya kai awa 1 ko awa 2, kai ko da ya fi awa 2 ko ya kai awa 3. To insha Allahu duk za ka iya yi ta wannan hanyar kuma cikin sauƙi, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allah. Da haka muna godiya sosai. Sunana dai Abubakar Usman kamar yadda aka sani. To insha Allah muna godiya sosai, ku ci gaba da bibiyar Kayan Hausa TV da wanda ke cewa ku biyo mu a cikin bidiyo kamar haka insha.
To masha Allahu, kamar yadda na yi muku bayani na cewa yadda za ka janyo bidiyo ya kai har tsawon awa guda a KineMaster. So wasu za ku ga in suka zo yin bidiyo sai ya zama bidiyon baya fice minti 30, wasu kuma 20, wasu 25. To akwai yadda za ka yi ka ja wannan bidiyo ya kai tsawon minti 60 ko fiye da haka. Kai ko da ya kai awa 2 akwai yadda za ka yi masa. To amma wannan yana da alaƙa ne da kamar abin da ya shafi mai sunan shi, wato audio. Kamar akwai mutanen da, kamar da yadda na yi bayani a baya, na ce akwai mutanen da suke ɗora kamar karatuttuka ko wa'azi, suna ɗaura iya muryan ne kawai. To amma sai ya zama sun zo wajen buɗe bidiyon ya yi tsawo sai yake ɗan ba su wahala. To wannan a cikin minti 1, kai a ƙasa da minti 1 za ka yi wannan. Kamar dai na riga na yi bayani a gabatarwa, abin da za ka shiga kamar nan, kamar yadda aka saba dama haka muke yi, za ka shiga nan. Idan ka shiga nan za ka zo za ka ɗauki wannan ɓangaren, shine na bidiyo wanda ake ɗorawa a YouTube kenan, sai ka shiga kamar haka. Idan ka shiga kamar haka, to za ka zo ka lalimi background, misali wani background da kake so ka ɗora. Misali ga gidan background, bara mu shiga kamar haka, mu zo mu ɗauki wani background haka, misali kai kuma misali in kamar wani hoto ne na wani malami ko kuma wata waƙa haka, ko da yake na san zai wahala a samu waƙar da za ta awa 2, aƙalla dai karatu ɗin. To shine in ka tashi sai ka ɗauki ka sa background ɗin abin da kake so. Kamar da kuke gani gashi nan, za ku ga gaba ɗaya sakan 4 ne. Shi wannan hoto ɗin sakan 4 ne. To abin da za ka yi, za ka sa hannunka guda biyu, yatsunka guda biyu, ɗaya daga ɓangaren dama, ɗaya daga ɓangaren hagu. Amma kafin ka sa ɗin sai ka ɗan taɓa kan hoton wannan kamar da kuke gani ga nan na taɓa. To sai ka ɗan kama nan, tunda ai duka sakan 4 ne nan. To sai ka ɗan janyo shi aƙalla ya ɗan ƙara tsawo kamar haka.
Ko da ja ɗaya ne, ka ga ya zama sakan 17. To wasu sai su ta ja, su ta ja, sai su ce yaƙi. Kun ga yanzu wannan jan da na yi, har yanzu ban yi minti 1 ba. Kun gani, kana ja, in ka riƙe sai ka ja, in ka danne sai ka ja. To yanzu ne minti 1. To kai kuma da za ka yi minti 60, kun ga ai ba zai baka dama ka ja shi lokaci ƙanƙane ba. Kai da kake so ka yi minti 60. To abin da za ka yi, kamar yadda na yi muku bayani, na ce sai ka ɗora hannunka, wato sai ka ɗora hannunka guda biyu, yatsunka guda biyu, ɗaya a gefen dama, misali ɗaya kamar a daidai nan wajen, ɗaya kuma ka ɗora shi kamar a daidai nan wajen. Nan wajen misali, ko nan wajen, duk ɗaya ne, ko ka sa shi a daidai nan wajen. Abin da ake so dai ya zama ɗaya daga nan ɓarin, ɗaya daga nan ɓarin, kada ya zama daga tsakiya. Sai ka kama, sai ka ɗora hannun naka, yatsun naka guda biyu a gefe gefe ɗin. Sai ka ɗora, in ka ɗora haka sai ka matse, ka haɗe, ka matso shi. Ka gane, kun gane inda na yi? Daga nan ɓarin za ka janyo wannan ya yo haka. Shi ma na nan ɓarin sai ka janyo shi, sai su haɗu a tsakiya. Sai ka ƙara kamawa, ka ƙara janyowa, za ku ga yana haɗewa. Za ku ƙara haɗewa. Za ku ga gashi duka tsawon minti guda ne, wanda da kun ga yana da yawa. Har yanzu kuma gashi minti 1. Kun gani minti 1? To amma da za ku ga ai yayi yawa har ya zo har nan, har ya shiga ma lungu. To yanzu a minti 1. To yanzu yadda za ka yi kuma ka ja shi cikin ƙanƙanin lokaci shine in ka taɓa shi kamar haka, sai ka kama leɓen wannan sai ka ja haka. In ka ɗaga za ka ga har ya baka minti 5. In ka ƙara ja kamar haka, za ka ga ya baka minti 9 ma kai. In ka ƙara ja haka, za ka ga gashi nan har ya baka minti 12, minti 17, minti 21. In ka sake ja 25, ka sake ja 29, 33. In ka sake ja minti 37, in ka sake ja minti 41. Kun gani ya kai minti 40 da wani abu. Kun gani 53 minti gashi nan kana ƙara ja gashi nan har ya kai awa guda da wani abu. To kun ga yanzu wannan ka kai shi, to ko da ya kai awa nawa a haka za ka ja shi. In ka ja shi, kun ga yanzu har mun kai awa 1 da minti 18. To za ka janyo shi kuma baya haka, ka janyo baya don ya dawo farko. In kai dogon ja kun ga har ya zo farko. Kuma misali in yana ya zo ƙarshe dai kamar yadda kuke ganin shi haka. To kun ga gashi nan dai yanzu in kuna so kuma ku dawo da shi farko, sai ka taɓa nan gurin. Haka kun ga za ku ga ya dawo farko. Misali in kuma kana so ka mai ka je ƙarshen gurin, ga inda za ka taɓa dai, za ku ga ya dawo ƙarshe, gashi nan ƙarshen minti 18. In kana so ka koma sai ka ƙara taɓa nan ɗin dai, gashi nan za ku ga ya dawo nan. To da haka wannan hanyar za ka bi ka sa. Kun ga anan za ka iya ka sa hoton malami daman ko ka yi wani editing ɗinka na irin hoton da kake so ka sa, ko ka yi wani rubutu ne malam wane ko shek wane ko wani abu dai da kake so ka rubuta. To sai ka rubuta. In ma ƙira'a ne, in ma menene dai, to duk za ka iya rubutawa a nan. Ko kuma daman ka riga ka tsara wani hoto wanda shi za ka dinga amfani da shi kana sawa, kana sa mishi lamba ta ɗaya, lamba ta biyu, lamba ta uku ko irin wani abu makamancin haka. To kawai kana gamawa za ka zo ka save. To amma shi inda abin yake, wato a nan wurin in ka zo za ka save in bidiyo ne, wato in ba bidiyo ba ne irin kamar wannan da na muku hoto ne, in irinsa ne, sai ka zo in ka zo wajen saving kamar haka. To kar ka shiga wannan wurin. Kun gani abin da ya bada gashi nan ya bada megabyte 1880, wato aƙalla kusan 2 giga zai kasance. To akwai yanda za ka yi sai ka kama nan ɗin sai ka yo ƙasa kamar haka. In kuka zo wajen 100 nan kun ga a 1080 kun ga ya bada kusan 2 giga. Amma in ka matso da shi wannan 720 za ka ga ya baka 835. Za ku ga an zabge da yawa. In ka sake ƙasa da shi za ka ga ya baka 469. In ka sake ƙasa za ka ga ya baka 370. In ka sake ƙasa kuma shi na ƙarshe 208. To kaga in karatu ne ƙarshen ƙasan nan za ka kai shi in karatu ne na hoto. Kuma ba zai yi irin dishi-dishin nan da kake tunani ba, zai fito mai kyau. Da haka ta wannan hanyar za ka bi sai ka Kai saving ɗin shi kawai, ka shiga export kamar yadda kuke gani. To wannan insha Allahu shine hanyar da za ka bi, wato ka haɗa irin wannan bidiyo, ka ja bidiyo cikin sauƙi. Da haka ina fatan wannan darasi ɗin ya burge ku sosai sosai. Muna roƙon wanda ba su yi mana subscribe ba su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Ina fatan wannan darasi ɗin ya burge ku, kuma kar a manta da Allah a danna alamar liking, a danna alamar liking. Sunana Abubakar Usman, da wannan nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.